Ai mun shiga zaɓe tare da su. Shi Nasiru me yasa ya faɗi?
Kuma ba kun haɗu ba?
To ai shi da yake aka ce shi ne mai tractor ko? Shi mai gidan ruwa zuwa iya haukai. To shi me yasa ya faɗi? A Tambura bai faɗi ba? Shi me yasa ya faɗi a Tambura? Ai ya kamata tunda mazaɓar Tambura ka ci zaɓe sau biyu, kai ciyaman sau biyu, kai wancan kujerun na ɗan maja.
Kana cika baki da magana aiki ɗin nan, aiki aiki, amma suna cewa su fa ba sa gani.
To in su ba sa gani, tun da dama na samu tarihin sun ce makafi ne ba sa ganin kowa. Masu faɗan wannan kalmar, kalma ce daga makafi. Yau ina nasu aikin? Ai muna da ɗan majalisar. Kuma yanzu aka zo gurin gaban ma da ya kamata mu rubuta kware mu ɗaga duniya ta gani. Mun zaɓi, an sun yi zaɓe, sun haɗa kai, an kifar da mai yi, an ɗauko mara yi.
An kifar da wakili.
A to ba sun ce an zaɓa mai gidan ruwa ba? Abdullahi Umar Ganduje ba mu taɓa ji ya fito ko a rediyo ko a makamanta a ƙungiyoyi na social activist suna kawo maganganu akan cewa Mustapha Bala ya gaza wajen sauke kaɓakin alkhairi na wakilcinsa ba. Yau in ka kalla abin da yake tafiya da yau da shi Mustapha daidai ne?
To amma me yasa
Amma mu muna alfahari mai gidan ruwa sakamakon yayi har zuwa yanzu daga faɗuwa ko jarabawa da Allah ya masa zuwa yanzu babu wata takarda da aka zunguro ana bibiyar sa wai wani aiki a wani guri kaza ya hankwana da shi ko ya tokare shi ko ya makale.
To amma me yasa al'umma suke kokawa? Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a shirin Keke da Keke na tashar Express Television Network da ke nan jihar Kano, wato ETN. Cikin shirin da muke tattauna da masu ruwa da tsaki akan harkokin da suka shafi al'umma. Yau muna tare da Honorable Muttaka Sa'adu Tamburawa, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, tsagin Mai Gidan Ruwa. Haka ne ko?
Gaskiya ne.
Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina ba masha Allah.
Sai ka ɗaga murya sosai don aji ka.
To alhamdulillah, masha Allah, ina ba.
To madalla. Dawakin Kudu wata ƙaramar hukuma ce da a yanzu za a ce kamar ta fara ɗumi saboda yadda siyasa take juyawa, musamman a jam'iyyar ku ta APC. Gida ya rabe, ya zama kamar gida uku yanzu. Gidan Mai Gidan Ruwa da gidan tsohon ciyaman Matage, ga kuma yanzu Labaran Abdul Madari ya kunno kai. Ya kuke ji ko 'yan tsagi Mai Gidan Ruwa?
To mu alhamdulillah babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin abin da ya sa ba mu ce sai godiya shine a siyasar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba ta da jagora, ba ta da jagoran da ya wuce Mustapha Bala Mai Gidan Ruwa.
A da ko a yanzu?
Har yau, har gobe, har bayan na banna. Hujjojina suna da yawa. Abin da ya sa na faɗa maka haka, tun 1976 da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Dawakin Kudu ta sha fama da gwagwarmaya irin ta siyasa. A wannan lokacin muna da iyayen gida waɗanda bayan dawowar siyasa da hamɓararwar da sojoji suka yi a baya 1999, su ne Allah ya ba nasara suka fara kafa murhun siyasa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Waɗannan mutane kuma a buɗe suke, bayyana ne, kowa ya san su. A wannan lokaci ana siyasa wata iri a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Irin siyasar da ake ta wannan lokacin saɓanin da ta yanzu shine a wannan lokaci an ɗauki jamhuru makami. Idan ba na son ka, ba na son ka, sai na zo guri sai in yabe ka, sai ka bar gurin sai in tafi in ɓata ka, ko kuma in fito da yabo a kanka don in ji me wane zai ce, in je in faɗa wanda nake so in gaya wannan magana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, siyasa a wannan lokacin irin ta ka zo na zo kamar ta cin mutunci. Wanda idan za ka je taro ma sai ka tanadi 'yan rakiya wanda za su yi ma banga. Idan ba ka yi haka ba, in ka waye gari akwai tanadi irin na wulakanci, kama daga yaga riga ko tungurewa ko zagi ko baƙaƙen maganganu ko ihu. Dawakin Kudu ta shiga irin wannan siyasar, amma cikin yardar Allah da Allah ya tsallako ya azurta mu da Mai Gidan Ruwa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Allah sai da ya wanke mana wannan takaicin. Hujjoji na ku suna da yawa. Na farko shine Honorable Mustapha Bala, Allah ya taimake mu, ya yi karatun boko, ya yi na Muhammadiyya, ya tashi cikin nutsuwa da gata, ya tashi cikin mutunci da tarbiyya. Allah ya sa ya yi ayyuka daban-daban na ayyuka kama da kamfanuka da makamantansu.
Idanunsa ya zama ya yi gogayya da mu'amala ta mutane kala-kala, ya samu wannan fikirar. Cikin yadda Allah sai ya shigo mana jam'iyyar. Da ya shigo harkar siyasa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, cikin yardar Allah, Allah ya bashi nasara, ya ci zaɓe karo na ɗaya, ya kuma cin zaɓe karo na biyu, ya kuma cin zaɓe karo na uku, sai da ya shekara 12 ina yin siyasa ko kuma ina yin kujerar rep ɗan majalisa.
Majalisar tarayya.
Majalisar tarayya. Alhamdulillahi, dukkan wani alheri, wani mataki na kawo nesa kusan talaka. Misali, ci gaban da datan talaka sai dai ji labarinsa, sai dai hange shi a yanar gizo ko a duniya ko a talabishin. Allah ya bayyana mana shi a waɗannan ƙananan hukumomi namu na Dawakin Kudu a sanadiyyar zuwan wannan bawan Allah. Sannan mu kanmu a karan kanmu na 'yan siyasa, Allah ya ba wannan bawan Allah fikira, ya ringa bi yana jawo wannan, yana jawo wancan, yana haɗa su sauke baƙin alkhairi, mu'amala da wacce fuskar da za ba a haɗu ba za a rabu ba, sai dai wane ina wane, wane ina kaci kazanka, wane ina kaci kazanka. Alhamdulillah, zuwan Mustapha Bala Allah ya share mana wannan. Sai abu na uku, matasanmu da suke yin harkokin siyasa da wanda ba su wuce gagaliya ba, ba su wuce su yi su ihu ba, wani gurin ma su samu kansu a shaye-shaye ko a zuga su su ci mutuncin wane, sai an ji an ɗaure ka wane ya tafi beli, a sannan za a san ma me ita ka a kanka. Amma zuwan Mustapha Bala ya samar da ayyuka makamanta na ɗamara, ayyuka wanda suka cancanci aikin gwamnati, ayyuka waɗanda suka danganci ba da sana'o'i da jarika. Wannan alhamdulillahi ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta fita daga irin wannan sasarin na siyasa, wanda in dai yanzu za ka zo ka kasa matasan Dawakin Kudu 195 ko da takwas, alfarman manzon Allah za su baka wannan tarihi ɗaya ne wanda bai ci gajiyar wannan dama da alfin.
Honorable Mutaka, da mamaki a ce mutum ya shekara 12 yana shugabanci, lokaci guda a zo a kwaɓe shi. Ba ka ganin haka kamar koma baya ce a ku wajen ku?
Gaskiya ne. Ita siyasa ko kuma ita waƙi'a ta siyasa ko ta zaɓe, ni ban yarda mai gidan ruwa waɗuwa iya a dalilin rashin zaɓarsa a gurin magoya ba. Zaɓe shu'umi ne. Duk inda ka san za ka shige shi, dama za ka shige shi ne da niyya biyu: au kai nasara au ka faɗi. Ita kanta siyasar ita ma za ka shige ta ne au ka samu au ka rasa. Amma dai in kai wa Allah ikhlasi, ka yi ta da tawakkali, alfarma annabi, Allah in ya shiga cikin lamarinka sai kaga kana ta yi, kana kada tarihi, kana ta yi, kana aje nasara. To mu alhamdulillahi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Mustapha Bala Allah ya jarabe mu ba dan komai ba sai dan waɗansu fitintunu na cikin gida, waɗanda duk wanda ije goyi bayan wancan fitinar to yau yana girba abun. Mu kuma alhamdulillahi mun gani, mun ƙara darasi, mun gyara, muna ci gaba da gyarawa. Dukkan wani abu wanda muka san cewa a wancan ƙadamin ya ba mu wa irin wannan matsalar, alhamdulillah mai girma jagora wani Mustapha Bala yana zagawa ya ɗauko gyara a kansa yana bin sa.
An ce An ce wancan fitinar da kake magana fa, ko kuka haifar da ita da kanku.
To idan ɗan siyasa ya ga maka haka, ni ba zan yi mamaki ba. Babu mamaki a gurin da ka ji wannan zancen ba 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba ne. Amma ni ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ne, ɗan mazaɓar Tambura. Kuma duk siyasar da aka yi ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ina tabbatar maka tun daga 1979 to 83 wallahi na santa, na santa, na ga wannan zamanin. Amma Allah ya taimake mu ta Honorable Mustapha Bala, wallahi ta saba daga wancan zanguna da na gaya ma. Me yasa na faɗa haka shine Mustapha Bala kowa na sani. Mustapha Bala ya yi abin da ba ABC ko PDP ko NNPP ko wani abu kake ba. Wallahi in dai ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ne kai, Dawaki da Warawa, na rantse da Allah zai wahala rana ta fito ta faɗi daga cikin abubuwan da Mustapha Bala ya yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu baka amfana da
Amma a zaɓe da aka yi, an ce kamar a cikin garinsu da unguwarsu a nan ma ya faɗi zaɓe.
To ita siyasa ko kuma shi zaɓe, kamar yadda ka faɗa, ai kana iya ƙoƙarinka ne kuma Allah yana taimaka ma. To idan Allah ya so jaraba ka, dama ita jarabawa musulmi yake wa, mumuni baya rabo da jarabawa. Duk wanda za ka gani ko za ka a cikinmu, mun yi yaro iya ƙoƙarinmu don mu ga cewa Mustapha Bala bai samu tasgaro a zaɓe ba. Amma waɗansu da ke daga cikinmu sun haɗa kai da waɗanda suke Ya suke ganin so su ga bayan mu, kuma sun ba da gudunmawa wajen irin wannan ta same mu. Amma alhamdulillah, mai gidan ruwa musulmi ne, mu ma da muke bin sa musulmai ne, mun yarda Allah ne kuma shi jarabe mu, da yardar Allah kuma shi zai dawo mana da ita.
Kun yarda akwai na cikin gida da suka yaƙe ku?
Bana cewa To idan misali ɗan adam ne mu, sanin sirri ko sirri ko gaibu sai Allah. Amma abin da yake bani mamaki shine yau a siyasa ko a siyasa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Mustapha Bala ba wani ɓangare da bai taimaka ba. Ya taimaki mata.
Haka kuke faɗa fa.
Ya taimaki matasa zahiri wannan, ko a yanzu zan faɗi wannan, ko a ina ne zan faɗa wallahi, ko muna taron alfa.
Amma idan an tambayi mutane kawai cewa suke gine-gine aka yi, ba a taɓa rayuwar 'yan adam.
To gine-ginen kansa ya kawo? Ai ba kansa ya kawo ba. Mustapha Bala da yi sa'a, me ya sa'a? Ya karɓi zaɓe a lokacin Najeriya tana recession. Mai girma Janar Muhammadu Buhari a lokacin ya shigo zaɓe.
Tana mashashara ta tattalin arziki.
Tana musassarar tattalin arziki, domin an yi budget na wannan shekarar akan dala 40, sai da Buhari ya ranto kuɗi sannan aka baka cikin wannan gurbin.
To me kake son ka ce?
Amma alhamdulillah mai gidan ruwa alhamdulillah bai daina soke kaɓakin arziki a wannan lokacin ba. Kuma mu ƙaramar hukumar Dawakin Kudu shaida ne, mun gani, mun taɓa, mun taka. Ni ɗan nan shaida ne. Kuma alhamdulillah gwamnanmu na Kano na wannan lokacin, amma alhamdulillah a siyasar Mustapha Bala wallahi muna da ita. Ai an yi zamanin da a da in ka ga wani kakka kula shi saboda ba ɗan layin wani ba ne. Amma wa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Mustapha Bala gaba ɗaya yake tashi, in ya tashi ya kira mu a tawagar duk da muka je, musamman ma mu da Allah ya kawo mu cikin tawagarsa lokacin sulhu. Amma har yau har yanzu zancen da nake maka, wallahi tallahi ba a taɓa shiga wani ƙadami wanda muka shiga muka rasa martaba ba. Ba a taɓa shiga wani zamani ko wani yanayi da ya taso wanda muka shiga da muka ce wannan dan saboda na layi ne ya kawo ni na sulhu na samu kaina a ƙasƙantaccen matsayi ko ƙasƙantaccen mataki ba. Yanzu na gaya maka matsayina. Na ce maka ni ne sakataren kwamitin Mustapha Bala na ƙoli na mazaɓar Tamburawa. Wanda da can na yi biyayyar da ban kai wannan level ɗin ba. Da can na yi tafiyar da ba a wannan level ɗin nake ba. Sannan in ka koma da ni local government, ni ne sakatare, ni ne organizing sakatare na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ba ga falillahi hamdu. Wanda Allah ya sani waɗanda muka rako ko muka taho da su a gwagwarmayar sun dare, amma cikin hukuncin Allah yanzu ba so nake in kamo wannan layin ba. Allah ya dawo mana da su.
Zancen da zan maka kenan in ce wata tafiya da aka yi shi ne tsakanin Matage da shi mai gidan ruwa.
Allah ya sauke mu sun dawo.
Yanzu gashi tafiya ta yi tsami.
To.
Ba ka ganin kamar akwai gada a gaban ku?
Ba tsami ta yi ba. Me yasa na ce ba tsami ta yi ba? Ni na san waye Matage, na yi siyasa da shi kafin ma ya kai ga wannan matakin. Mai gidanmu ɗaya, zanen goyo ɗaya aka ɗaure mu da shi. Amma nasibi da rabo da dama da Allah yake ta yake gina kowa da ita, Allah ya sa nasa nasibin ya furgo shi ya tusa shi a ƙarƙashin mai gidan ruwa. A dalilin wannan dama Allah ya sa ya zama shine PA ɗinsa shekara 8, shekara 12. Allah ya ba shi dama ya zo aka sami aka ba mai girma mai gidan ruwa ya ɗauki kujera ta ɗan mata supervisor ya ba shi har sau huɗu. Ya yi da guda, ya yi da Honorable Umar Tofa Kantoma kenan ya a 2011, ya yi da Honorable mai kuɗi su gaya shi ma, sannan ya zo ya yi da Honorable Tukur Makama Getso, uwa uba kuma an tsalle an tumami. Duk dai goyon bayan mai gidan ruwan cewar babu wani ɗan takara wanda ake so. Bayan an miƙa mana kantoma mazaɓar Tambura kuma aka sake dawowa aka ce Matagen dai shi ne zai ci.
Ba a ganin kamar ƙarfinsa ne na jama'arsa da yake da ita ake ta yi masa wannan riƙon?
To alhamdulillah, idan ka faɗi wannan maganar, shi kuma ƙarfin wa yake samun sa a sama a jama'a siyasar? Ƙarfin mai gidan ruwa ne. Domin dalilin da yasa na faɗa maka haka, ni mun san su waye iyayen gidanmu wanda shi Nasiru Honorable Nasiru Ibrahim Matage ya yi siyasa, ya ɗanɗana siyasa da su, Allah ya dada shi ƙarfin mai gidan ruwa. Wannan inda a wancan layin ne, na rantse da Allah ba wannan zancen ake ba, shi ma ya sani.
Wani abu mutaka ne ma kake ka nuna kamar alfarma ake masa.
Ai to idan an ce alfarma, ai alfarma abin nema ce. A lahira ma ana son duk wanda yake son ya samu kansa cikin ni'ima cikin rahama yana son ya shiga alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To alfarma tana da asali. Amma abin da na fahimta shi tsakanin mai gidan ruwan da shi Matage, waye fara wani alfarma? Misali zan karanta ma wasu abubuwa guda biyu.
Alal misali, a mazaɓar Tambura muna da jagorori iri-iri waɗanda a siyasa duk inda ka kai su level ɗin siyasa ba na zaton za ka ji kunya. Amma cikin yardar Allah, bisa halaƙa da zumunci da karamci da mai gidan ruwa ya ɗauka ya rungumi Nasiru da shi, Honorable Nasiru Ibrahim Matage da shi, wallahi wannan ta sa ko hula mai gidan ruwa ya baka, Honorable Nasiru Ibrahim Matage za ka je kai wa godiya. In ya baka babur, Honorable Nasiru Ibrahim Matage za ka je kai wa godiya. In mai gidan ruwa ya baka mota, Honorable Nasiru Ibrahim Matage za ka je kai wa godiya. In mai gidan ruwa ya baka ofa, Honorable Nasiru Ibrahim Matage za ka je kai wa ruwa. To mu alhamdulillah, salam salam barka. Tunda Matage dan mazaɓan mu ne, ya ci waccan gajiya a gurin mai gidan ruwa, muna daɗa yiwa wannan ce ta sa ma muka daɗa ƙaimi, muka daɗa ɗamara wajen ci gaba da miwa mai gidan ruwan biyayya. Ko ba komai, wallahi ko yau muka koma kabari, mun san mun yi abin da in an tuna da mu sai an sa mana albarka, in ba a sa mana ta nan ba za a sa mana ta can.
Ana batun cewa kamar dama shi Nasiru shine mai structure ɗin, shi kuma mai gidan ruwa zo haukanta.
To idan ka kawo wannan cewa Nasiru shine mai structure, shi kuma mai gidan ruwa za ka kai, to shikenan.
Mu kalli halin da ake ciki yanzu. Nasiru Ibrahim Matage baya tare da ku, ya yi gidansa. Yanzu ga can kuma Abdul Madari ya kunno kai, yana neman wannan kujerar da kuke nema. Kuma ana raɗe raɗin cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Nasiru nan da kuma shi wato shi wannan mai neman wannan kujera. Baka ganin haka zai iya zama muku barazana?
To kowa ita yaƙi sarki ya taya. Mu mun san waye Madari. Kamar inda na baka tarihin Nasiru Ibrahim Matage, daga majanyin goyon iyayen gidan mai tsalle ya fita ya tafi gurin mai gidan ruwa, kuma Allah ya ɗaga shi a siyasa.
Kana yawan faɗa
To haka dole in faɗa, ni na ga zamanin, shi ma ya san na ga wannan. Allah ya ji kan Alhaji Hamza Adamu, Allah ya ji kan Injiniya Bako Sarai. Alhaji Hamza Adamu shine uban gidana, shine yake kishe ni, shi haife ni na siyasa, kuma har zuwa yanzu duk abin da ka gani maka na siyasa experience ɗinsa ne. Allah ya san wannan ba butulci nake ba. Amma yau na san zamanin da shi kansa Labaran ɗin aka ɗaga shi a gabanmu a gidan Malama Ladidi mai ɗan wake, aka tashe shi aka ce ita shi ne Malama Ladidi mai ɗan wake a Dawakin Kudu. Aka ce ya tashi shine zai yi takarar majalisa a ƙaramar hukumar Warawa. Kuma tun wannan zamanin wa'annan iyayen gidan namu, wallahi tallahi Labaran yake tafiya akan matakin da suka fara dasa shi har zuwa sannan har zuwa yanzu. Labaran babu ziyarar zumunci, babu ta siyasa tsakaninsa da wa'ancan jagorori namu.
Babu.
Ina ɗaya ba ziyarar zumunci ko ta siyasa.
Tsakaninsa
Babu. Tunda ni ɗan gidan Alhaji Hamza Adamu ne.
Tsakaninsa da waɗanda suka ɗaga shi?
Tsakaninsa da wanda suka ɗaga shi.
Kana nufin kamar a ce yayi butulci kenan?
To in ya ma yin, in ana faɗe yayi. Domin ni ɗan gidan Alhaji Hamza Adamu ne, kuma duk abin da ake a gidan Alhaji Hamza Adamu ko a yau ko rana ta faɗi sai na sani, kuma na tabbatar duk wanda yake wakana yake zuwa, ni ban taɓa ganin Labaran ba. Kuma na san tarihin Labaran da ma baban Labaran tsakaninsu da shi Alhaji Hamza zamanin da suna siyasa. Wanda wannan alaƙa ce ta haifar da ɗaukar Labaran ɗin. Kuma Labaran a yau ba a gobe ba, duk siyasar da yi shekararsa 20 kenan yana kun majalisa. Duk abin da ya shimfiɗa a ƙaramar hukumar da Warawa, ina tabbatar maka bakwai daga ciki wallahi gudunmawar mai gidan ruwa ce. Wallahi tallahi gudunmawar mai gidan ruwa ce. Har yanzu ba mu zo maka layin gudanar da ayyuka ba. Nagarta nake faɗi. Idan mun tsallaka layin ayyuka, mai Labaran zai ce?
To amma gashi nan kamar danshinsa ya fara nasowa cikin Dawakin Kudu.
To, To siyasa da muke tafiya a Dawakin Kudu, akwai waɗanda suka shigo ta yau, akwai waɗanda suka shigo ta jiya, akwai kuma waɗanda suna gefe ma ba su shigo ba.
Nema ike zo ya mamaye ku.
Amma mu abin da muke faɗa a yau, Labaran izo Dawaki ga waɗanda suke cewa sai shi, sai shi, sai shi a Dawakin Kudu, mu jingine gidan ruwa ko mu jingine mai gidan ruwa mu ɗauki Labaran. Yau a matsayinka na wanda kake siyasa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, in dai siyasar Dawakin Kudu ce ta haife ka ko siyasar Dawakin Kudu kai ka sha nononta, duk waccan tafiyar da aka yi, wacce tawaga ko wani dandamali ne ko wani base kake ganin kana da shi har jam'iyyar adawa wanda ya kai ƙarfin na mai gidan ruwa? Wallahi babu. Kuma shi Labaran ya san wannan. Amma 'yan taya ɓera ɓari, 'yan daga gwaiwa ta hau ƙaya, suna ganin cewar za su iya faɗa. Mu kuma abin da muke dubawa shine yau idan ka ɗaga aiki ko kamfen ko siyasa ka dandamali, babu wani aiki da zaka faɗa wanda saɓanin na mai gidan ruwa ne. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ina tabbatar maka mai gidan ruwa ya kere, wallahi ya yi nisan da ba za a Mu ha mana wannan zancen.
To ai ku ne kuke faɗa Ku ne kuke faɗa haka.
Su 'yan ƙaramar hukumar ku 'yan adawar ku kuke faɗa haka.
Mu muka faɗa da bakinmu ko su suka faɗa da bakinmu? To in mu muka faɗa da bakinmu, mu muna da hujja. Domin daga saukaka Dawakin Kudu.
An ce baristan nan fa ya taɓa mutane. Ana jiƙa hantar mutane, ana kaza, ana kaza. Saɓanin ku da kawai gine-gine ku kuke ba kwa ba kwa irin waɗannan
To shi kenan in dai ana jiƙa hantar mutane, ana jiƙa, ni na san ɗan barista wanda iyo barista wahala yanzu a mazaɓata ko a unguwata wanda bai lafi komai ba, ban gani a jikinsa ba.
Wataƙila abubuwan da ba su zo kansa ba.
A to in dai haka ne, mu ai namu a fili muka gani. Me yasa nace namu a fili ake gani? Duk mutumin da ya kwana ya tashi ya je ya sani. Wanzu ko yanzu zan ga maka, zan iya nuna maka ko daga nan in ce ka je guri kaza zaka ga aikin mai gidan ruwa, ka je guri kaza zaka ga aikin mai gidan ruwa, wane da yake aiki a guri kaza mai gidan ruwa Wane yake aiki?
Cewa aka fa a waje ɗaya tare aikin nan a cikin Dawaki.
To Ai to sun yarda kenan ana yi tunda tarewa aka yi.
To sauran mazaɓun kuma?
To alhamdulillah, a sauran mazaɓun ma akwai aikinsa. Mai gidan ruwa na da aiki a mazaɓu.
Yanzu ku honorable kuna da abubuwan da za ku iya nuna mutane su gamsu cewa
Idan ka ce in kawo maka mazaɓu La ilaha illa daga nan zan iya ga maka duk mazaɓar da take ƙaramar hukumar Dawakin Kudu 15 ba wacce ba ta kaina, kuma na san aikin mai gidan ruwa a can. In kana da buƙatan baka misali zan baka. Mu abin da yasa muke faɗa su daina ganin laifinmu ko aibinmu, shin ce Allah ne da kansa ya ce khairun minkum ma yanfa'u. Don haka mu mai gidan ruwa mai yi ne, mafi alkhairin cikin mai amfanarwa. To me laifin mu da mu me laifin mu? Ba mu da wannan laifin. Siyasa lokaci ne, ra'ayi ce, kuma ita siyasa dole kai haƙuri.
Kwanan nan an ji an ji an ce 'yan Kwankwasiya sun wo tsalle sun duro cikin ku.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
'Yan Kwankwasiyar nan na daga cikin waɗanda kuke ganin kamar shigowa suka yi domin su amfana kawai su wuce. Amma an ji ku kuna ta murna, kuna jin daɗi. Ba ku ganin kamar barazana ce a wajen ku?
A'a, mu ba mu ɗauke ta barazana ba. Abin da ya sa mu ɗauke ta barazana ba shine ɗan Kwankwasiya a Dawakin Kudu, in dai ɗan Kwankwasiya ne na halal, mai hankali, mai lissafi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Mustapha Bala bai tsone mai ido ba. Me yasa? Saboda tun farko asali ya santa. Siyasa ce dai ta raba, amma kyakkyawan alaƙa akwai. Ina tabbatar maka da wannan, shi yasa ka ji na faɗa maka waccan matsalar da muka tsinci kai a Dawakin Kudu tun tale-tale, wadda da can in zaka tafi guri sai ka tanadi yan kaza kaza, amma zuwan Mustapha Bala ya balansin, yi da wannan, yi da wancan, yi da wancan, yi da wannan. Haka ta sa Allah ya taimake mu. Wasu sun daɗe da rataye gorarsu ko jallansu na siyasa, amma sun wanke sun dawo. Waɗansu sun yi mulki, akwai wanda ya majalisa, ya ƙaramar hukuma, amma da ya dawo siyasa a Dawakin Kudu ina layin mai gidan ruwa. Akwai mutane da dama waɗanda suna layin mai gidan ruwa saboda sun gamsu da irin yadda yake riƙon al'umma. Kaɗan daga ciki shine na baka misali da mai girma ciyaman tsoho gashi nan. Biyayya da lokaci da aka ja, Allah cikin ikonsa yau shi ma ya samu dama, amma fitinannu so suke sai sun kawo gwarama, sun kawo gware wanda ake samun jituwa ta tsami. Amma muna roƙon Allah, da yardar Allah, Allah zai kawo mana ɗauki, zai kawo mana gyara bi iznillahi ta'ala.
Wannan lokacin an ce kamar shi sabon ciyaman na ƙaramar hukumar Sani Ahmed Mai Rago na ta ayyuka, abubuwa suna ta bujurowa da alama kamar zai binne ku. Ba kwa tsoron irin abubuwan da yake na mu'amala da aiki da zai
Ai a siyasar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wallahi tallahi kowa za a ba kujera a ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba ma shi ciyaman barin da izo yanzu. Shi kansa wancan ɗin da ake cewa iso ko iso ko ai shekararsa 20 a kujera. Mai shekara 20 bai ba mu tsoro ba sai wanda ya zo yanzu.
Ba kwa tsoron labaran?
Wala ba mu da wani tsoro, domin me? Muna da abin faɗi.
Haɗuwar labaran Haɗuwar labaran da matage.
Muna takawa. Bari ka ji ranka daɗe, Man Salisu coach. Da Allah ya sa ana sahalewa, ba dan zaɓe shine farilla na sai ka ci za a bai a rantsar da kai ba. Mai gidan ruwa mun sahale masa Dawaki kawai a rantsar da shi. Wallahi.
Kun san za ku sa masa kuka kada shi wancan lokacin?
Ai inda kayarwa jarabawa ce Allah ya yi mana ita don mu gyara. Kuma alhamdulillah mun ɗauko.
Kun gane kuskure?
Mustapha Bala musulmi ne ya karɓa, kuma alhamdulillahi wannan gyaran ya sa waɗannan da kake cewa sun to za su da nufin su amfana ba ita ba ce. Sun yadda an samu gyaran. Ai 'yan majalisa ne, ɗaya da cikin su ɗan majalisa ne, wasun su ma kanyamomi ne da kansiloli. Amma yadda da suka yi an samu gyaran, sun yadda komai na Allah ne, sun saɓule saɓunsu daga wancan layin na wancan gwamnatin da suke bi, sun yadda su zo su gwammace su rungumi mai gidan ruwa saboda da dalilan yana ganin da gidan ruwa ya aminta mabiyansa da magoya bayansa su amfana kuma su amfanar. Sannan talakawan da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa su ma su ci gaba da samun tagomashin dimokuraɗiyya, saɓanin yanzu da muka shiga wata kwanda. Mene kwanda? Abin da na faɗa ka shine shekarar Tun da Allah ya sa mai gidan ruwa ya gamu da wannan waƙiyar, cikin hukuncin Allah baka ji an yi taron ka zo a matsayinka na ɗan jarida ka ɗau hoto ko ka ɗauki bayanai na an raba kayan haihuwa kyauta ba. Kuma shi ma gurbi ne na majalisar tarayya wanda da yake kai duk abin da ake mai gidan ruwa ana masa. Gara ma shi bai cire sashin ba, domin a yanzu haka ba a yi wa inda suke da kujerun da suke samun kuɗi irin na wa'annan ba. Me yasa? An yi subsidy na subsidy na mai, ma'ana na fuel subsidy, makamashin mai, ana ba su haƙƙinsu hannu da hannu kuma ana ba su gaba ɗaya. Amma ba ma ganin Ba da kayan hannunsa mana.
Kana nufin da kayan aiki a hannunsa?
In babu kayan hannunsa, ai duk abin da ake da gwamnati da su da gwamna duk ba wanda ba a.
Wasu suna cewa wai shi mai gidan ruwa me ya manta ne a majalisar nan da yake neman lallai sai ya koma? A kawo sabon jini mana.
Alhamdulillah, wallahi wannan kuduri ne na al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Don wanda Allah ya sa ya taɓa Dawakin Kudu har da Warawa.
Har da Wara?
Domin abin da ya sa na faɗa ma haka, in Labaran ya karɓa a Warawar ko su Warawar suna ganin cewa Labaran ya yi abin da ya kamata ya ja da mai gidan ruwa, to ya aka yi ɗan NPP ta tsaye da ɗan takara a gidansu? Ƙanansa ne, ubansu ɗaya.
To Honorable Mutaka Tamburawa, bari a ce gobe za a yi zaɓe. Ku da kuke jam'iyyar ku ta APC, ga NNPP can, nan kuma gashi kun rabu da su, shi musamman Matage, ga kuma Madari. In aka sa zaɓe a kake ji?
To, alhamdulillah, mu alfarman manzon Allah muna ganin da izinin Allah mai gidan ruwa zai ci zaɓe, kuma da izinin Allah zai dawo.
Ko me yasa kuke son ya ci zaɓen nan ne?
Hujjojin da yasa muke son ya ci zaɓe shine a ci gaba da samun ci gaba na roman demokaradiyya, domin yanzu waɗanda suke kai ba mu gani ba a ƙasa. Mu kuwa namu mun gani a ƙasa. An yi gine-gine a ɓangaren ilimi, an yi a ɓangaren masallatai, an yi tituna. A gurin mai gidan ruwa na ga aikin da ban taɓa gani ba a rayuwata.
Wanne ne kenan?
Alhamdulillah. Tun da nake ban taɓa ganin an zagaye makabarta an sa mata sola ba sai mai gidan ruwa. Kuma duk kujerun da aka ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba ta taɓa haka. Ko wannan abu alfahari ne. Sannan yau ba gobe ba, duk mutumin da ya shiga Dawakin Kudu, ya shiga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ta canza. Ya yi a ɓangaren tsaro, ya yi a ɓangaren ilimi, ya yi a ɓangaren matasa, ya yi a ɓangaren mata. Uwa uba al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun ko takar ya buɗe mata fayil a nan Aminu Kano. Yau idan ta ci tura kana da wata larura, wacce wannan larura ko kai ko ƴan uwa ba suna da za ta zama musu suɗa goshi wajen haɗa kuɗinta. Idan an je gurin mai gidan ruwa, fayil ko fom za a cike ma a tura ka can a ma aiki kyauta.
Lallai sai mai gidan ruwan nan?
Mai gidan ruwa ne.
To ne lallai sai shi?
A to waye? Ina wani? Wa ga mun wanda yi? Ba mu da shi. In ma na kai ina yi kuma mutum ɗaya fa ba zan iya nuna maka wanda wannan shine wanda mai girma barista yi masa wani abu wanda za mu ɗaga.
To ai kai ba ɗan Kai ba ɗan jam'iyyar su ba ne.
tangible. To in ba ɗan jam'iyya ba ta ba ne, amma ni ɗan ƙaramin hukumar Dawakin Kudu ne. Kuma a Dawakin Kudu nake siyasa, shi ma kuma Dawakin Kudu yake wakilta.
Ba abin da yi?
To ina yake? Ni ban gani ba. Idan da shi a zo a gaya.
Ita NNPP ba ta komai ba?
To in ta yi, in barista na ci ya yi, a zo a gaya min barista a guri kaza yana da aiki kaza, yana da aiki a kaza a guri kaza, yana da aiki a kaza a guri kaza, ya taimaki wani mun gani a ƙasa.